Wannan yake nuna idan ana irin wannan huɗu ba haja baka cewa wa nashhadu, sai dai ka ce wa ashhadu, kai kana shaida, ba za ka ce mu muna shaida ba. Wannan shine ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alkarimur Rahim, Allah wanda yake mai karamci sannan kuma mai jinkan bayinsa, Algaffaru wanda yake gafarta zunuban bayinsa. Wa ashhadu, kuma ina shaida, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, ar-rasulul Mustafa al-Mukhtar, manzan nan wanda yake Mustafa zaɓaɓɓe daga Allah, sannan kuma wanda yake Mukhtar kuma abin zaɓe. Sallallahu wa sallam alaihi wa ala sallallahu wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-barar al-akhyar. Tsira da amincin Allah ya ce su tabbata akan wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa barwantattu sannan kuma zaɓaɓɓi. Amma ba'adu, mala ya ce bayan haka, fa haza kitabun, wannan littafi ne ya hatawi alama bahisul iman, wanda ya tattaro mabahasosi na imani. Al-mabahis shine za a karanta abubuwa daban-daban, wannan shafitir far shafitir ko titir far titir, wannan shine mabahis, mabahasosi kala-kala. Al-iman na imani, allati hiya ahammu mabahisid din, wanda shine mafifici daga cikin mabasosi na addini, wa azamu usulul haqqi, kuma shine mafi girma cikin usulla da ke da kwai na gaskiya, wal yaqin, sannan kuma na yaqini, musnidan zalika min kitabillahi alkarim, wanda aka dogara da duk abun da za a bayyana wa cikin wannan littafi, an ɗauko sana an jingina sana ga Alƙur'ani mai girma. Alkafili bi tahqiqi hazihi usul, Alqur'ani wanda shi kadai ne idan ka ɗauka wannan asali na imani ma aka bar ma shi to ya isa ta haƙiƙan la mazida alaihi, ta haƙiƙi wanda ba a ma buƙatar ƙari a wani waje, to Alƙur'ani ya isa ya yi bayani duk abin da ke cikinsa na imani. Wa min sunnati nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, allati tuwafiqul kitaba, ita wannan sunna wadda take ma Qur'ani muwafaqa. Sunna ba ta saba ma Alqur'ani. Idan ka ji an ce Alqur'ani sunna ta saba mata, to ɗayan abubuwa guda biyu ne: in ma sunna bata inganta ba, in ma wanda ya ce ta saba ma Alqur'ani shine bai fahimce ta ba. Amma in ba haka ba, to ba ta yadda za a yi hadisi wanda ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Qur'ani, ba ta yadda za a yi ya saba. Idan ko kaji ya saba, to sai in bai inganta ba, ko kuma wanda ya gaye sana bai fahimce sa ba. Wato fassiruhu, sannan sunna ita ce take fassara Alqur'ani. Wannan kuma haka Allah madaukakin sarki ya ce, mun sabaka maka Alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, mun sabakan mata Alqur'ani, mun sabakan maka Alqur'ani dan kuma mutane bayanin abin da muka sabakan musu. Wato utabur an kasirin min mujmalatihi, ana riƙo wannan sunna daga mafi yawa daga cikin abin da Alqur'ani ya kasa mujmal. Alqur'ani zai gasa ne a ɗungume, ita kuma sunna sai ta yi bayanin sa. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku bayar da zakka, ku tsayar da sallah. Ya ake tsayar da sallah? Rakawo'i nawa za a yi? So nawa za a yi ga ini? Wannan Alƙur'ani bai gaya ba. A ina wannan zance yake? Wannan zance yana cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya ce a bayar da zakka. Wa zai ba da zakka? Wa za a ba zakka? Nawa za a fidda cikin zakka ta dabbobi, zakka ta kayan gona, zakka ta kuɗi? Wannan duka Alƙur'ani bai gaya ba. A ina za ka ga wannan zancen na almujmal da aka bayyana, wanda almufassir da aka kashi almujmal wanda Qur'ani ya ka, to za ka same sana a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tufassilu kasiran min mutallaqatihi, kuma sunna ita ce take fassala mafi yawa daga cikin abin da Alqur'ani ya kasa mutlaq. Alqur'ani yana ka abu mutlaq, sunna ita kuma sai ta kayyada sa. Wannan abu ne wanda duk masu karatun usulul fiqh to sun san waɗannan ababen. Kaga na farko an ga maka cewa akwai almujmal kuma akwai almubayyin, nan kuma ga bayani akan almufsal, sannan kuma ga almutlaq.
Aya Alqur'ani ta zo, Allah yake cewa wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Allah ya ce ɓarawo ko ɓarauniya idan sun yi sata, to a katse musu hannaye, sannan wannan sakamako ne na uquba daga wurin Allah. To Alqur'ani ce a katse hannu, to ina ne hannu yake? Hannu daga nan ne hannu, ko kuma daga nan, ko duka? To kaga dole wanda ya ce maka Alqur'ani kaɗai zai bi ba da sunna ba, zai gaya maka inda za a katse shi ake ce ma hannu idan mutum ya yi sata. Sata idan ma mutum ya saci nawa ne za a katse mishi hannu? Alqur'ani cewa wasariqu wasariqatu, wanda ya zaka ya sace maka dala 10 ka, a bakin Bahaushe sunansa ɓarawo. Wanda ya zaka ya sace maka miliyan 10, a bakin Bahaushe sunansa ɓarawo. To shi ma wanda ya saci dala 10 da wanda ya saci miliyan 10 duka za a katse musu hannu. To kaga wanda ya ce Alƙur'ani kadai zai bi ba da sunna ba, ƙalubale ya kama sa. Don haka Alƙur'ani sai zaka yi bayanin ga yadda abun yake, amma sunna sai ta bayyana sa. Sunna sai aka ce idan mutum ya saci daidai da rubu'u dinar, to shine za a katse masa hannu. Shi ma ba kawai za a samu shi a katse mai hannu ba, a'a, sai an ga me yasa yayi sata. Wannan tilasta sana aka yi sata, ko bai da kuɗin cin abinci na yayi sata, ko ya azana shi na, ko sai an yi wannan abun sannan a gane cewa ya tabbatar da hukuncin sata, sannan a katse hannu. Sannan idan an tashi katse hannu, sunnan manzo Allah ta tabbatar da ana sare bakin wuya hannu ne idan mutum ya yi sata. To wannan kaga Alƙur'ani ya kasa mutlak, can kuma sunna ta kasa ta yi ƙaidinsa. Mubtadi'an bi tafsiri, sannan kuma tana fara tafsirin sa. Duk wani abu da zaka gani a cikin sunna, to yana da asali a cikin Alƙur'ani mai girma, sai ɗaiɗaikun abubuwa waɗanda hukunci ne sabo da hadisai suka ka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce musanniyan bi zikri usulihi, wanda ake bibiyo sa da ambatar asullansa, wa muqawwimatihi, da kuma ababen da suke tabbatar da wannan icce na imani. Wa min ayyi shay'in yusnadu, wa min ayyi shay'in yustamadu, kuma da wani abu ne za su dogara waɗannan ababen na iccen imani kan dan ya tabbata. Musallisan bi fawaidihi wa samaratihi, a magana ta uku kuma za a ambaci wane fa'ida ne za a samu ga imani, sannan wane ɗanɗano da romo ke da kwai a cikin imani, wa ma ya taba'u hazil usul, da kuma abin da waɗannan usul za su kumsa. Mala ya ce duk za mu gansu a gaba. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, shin baka yi dubi ba, kaifa daraballahu masalan, ya Allah ya buga wani misali, kalimatan tayyibatan, wata icce wanda take daɗaɗa, ka shajaratin tayyiba, wata kalma wadda take daɗaɗa, ka shajaratin tayyibatin, kamar icce wanda shi ma iccen mai daɗi ne. Asaluha sabitun, wannan icce asalinsa yana can kakkafe a cikin ƙasa, rassunsa sun shiga cikin ƙasa sosai. Wa far'uha fis sama, sannan kuma ga waɗansu igiyoyinsa a sama waɗanda su suke ba da abincinsu, ga ɗiya a sama wanda ba su da waye ɗiba. Allah ya ce tu'ti ukulaha, tana bayar da cimakar ta ita wannan icayya, kullahi ne, a kowane lokaci, bi izinin rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah yana buga misalai ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, don mutane su kasance masu tuntuntuni. Famasalallahu kalmatal iman, a wannan aya mala ya ce Allah sai ya bayyana ya misalta kalma ta imani, allati hiya atyabul kalmati, wadda ita ce mafi daɗaɗa daga cikin kalmomin da ɗan adam zai gai, bi shajaratin, da wata iccayya, hiya atyabul ashjar, wadda a cikin iccayya ba wani icce da ya kai ta daɗi, mausufatan bi hazihil awsaf, wadda aka siffanta ta da waɗannan siffofi kala-kala, alhamida, wanda suke shayabo. Usuluha sabitatun, asalin wannan iccayya a ƙasa yake, mustaqirratun, kuma tana tabbace, ruwa ba za su zo ba su da ita, ɗan adam ba zai zo ba ya shishige ta. Wana ma'uha mustamirrun, sannan cimakar da take badawa, ci gaban wannan icce a kowane lokaci yana tafiya, ɗiyan take badawa a kowane lokaci. Wa samaratuha, kuma ɗiyanta la tazalu, ba za ta gushe ba, kulla waqtin, kowane lokaci ana samun 'ya'ya da wannan icayya. Wa kulla hinin, da sannan kuma kowane lokaci Tudillu ala ahliha wa ala ghairihim almanafi almutanawwi'a, tana sanya ma waɗanda suka yi riko da wannan icayya ta imani da kuma wasunsu, tana sanya musu fa'idodi waɗanda suke masu nau'uka kala-kala, wa samaratin nafi'a, kuma suna samun ‘ya'ya kala-kala na amfani. Wa hadhihi shajaratu, mala ya ce wannan icayya mutafawitatun fi qulubil mu'minina, tana kai kawo girmanta da karancinta akwai a cikin zukatan mu'minai, tana da darajoji daban-daban. Ta tafawutan aziman, tafawutan aziman wanda take kai kawo, a kai kawo mai girma kenan. A wurin wata zuciya tana da girma, a wajen wata zuciya ba ta da girma. To wannan attafawut, ci gaba da take samu da naƙasu, daidai da waɗan, daidai da zukatan ɗan adam ne. Da hasabi tafawuta hazil awsaf, daidai da waɗannan siffofin da aka siffanta wannan icayya suke, allati wasafaha Allah biha, wanda Allah ya wasafta da su. To malai ce fa'al al-abd, dan haka ya dace da bawa al-muwaffiqi, wanda Allah ya datar da shi, an yas'ali ma'rifatiha, yayi kai kawo wajen ganin cewa ya san wannan kalmomi masu daɗi wanda Allah ya misalta su da icce wanda yake da daɗi da yake ba da ‘ya'yansa a kowane lokaci. Wa ma'arifata awsafiha, kuma ya san ya ne aka wasafa wannan iccen, kuma ya ne ya kamata ya kula da imaninsa. Wa asbabiha, sannan da wani sabubba na suke sawa iccen ya tabbata ba zai gusa ba kuma ya ba da ‘ya'ya a kowane lokaci. To shi ma haka imaninka, wani sababi zai sa ya zamna a zuciyarka bai rabu da kai ba, yana ta ma ƙaruwa kuma yana ƙara maka duk abin da ɗan adam yake da buƙata. Wa usuli hawa furu'iha, ka san meye asali na wannan iccayya wadda aka misalta ta da cewa icce na imani, meye furu'ukinsa, meye asalinsa a ƙasa, kuma a sama me yake badawa. Wa yajtahida, mutum ya kai matuƙa fitta haƙuƙi biha, wajen haƙiƙantuwa da wannan kalma ta imani, iliman, na farko wajen ilimi, ya zamanto kana da ilimin wannan kalma da aka ambata, wa amalan, sannan kuma kana aiki. Fa inna nasibahu min alkhairi wal falahi, saboda rabon da zaka samu na alkhairi, rabon da zaka samu na jin daɗi, rabo da zaka samu na alkhairi da rabo da zaka samu na tsira, wasa'adatu, da kuma dacewa, al'ajilatu wal ajila, a nan duniya da lahira. To bi hasabi nasibihi min hadhihi shajara, to daidai gwargwadon da zaka samu na a wannan iccen na imani. Duk wani rabon da zaka samu a nan rayuwar duniya, duk wani jin daɗi da zaka samu a nan rayuwar duniya, to lalle yana da alaƙa da yadda imanin ka yake a zuciya. Duk rabon da zaka samu da sakamakon da zaka samu a lahira yana da alaƙa da yadda imanin ka yake. Idan imanin ka ya ginu a zuciya, to zaka samu rabo mai girma tun a nan duniya. Allah ya ambaci abubuwa da daɗa, daga nan yake cewa qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama. Waɗannan ababen jin daɗi a nan rayuwar duniya to nan mu'minai na, amma kuma su kaɗai ke da su a lahira. Kenan daidai imanin ka, yadda za ka yi imani mai kyau ta hanyar ka san me kake yi, ta hanyar aikata aiki na imani, to daidai yadda za ka jin daɗi a duniya, sannan kuma a lahira za ka ƙara jin daɗi wanda yake yafi wanda rayuwa ce ta duniya. To wannan ita ce muƙaddimar da malam ya yi. To alfasul awwal, fasali na farko, idan akwai waɗanda suke da tambaya to sai su shanta ne, ko da salula kake duba, ai akwai inda ake tire ko a sa wani alama haka. To alfasul awwal, fasali na farko, fi haddil imani wa tafsirihi, cikin haddi na imani da tafsirin imani. Abinda ake ce ma alhaddu da yare na turanci shine definition, kamar ai definir kin wani abu shine alhaddu, at-ta'rif kenan. Da kaga an ce maka haddu shay, to ta'rifuhu, an gane, ba sai an ce maka ta'riful imani wa tafsirihi ba, a sai a ce maka haddul imani wa tafsirihi kenan, ta'riful imani wa tafsirihi. Da kaga hadd, to daga ce wani haddi ne wanda aka gitta, a'a, abinda ake nuni da hadd shine definition. Wannan kuma malamai na da suna kasa a cikin littafansu daban-daban. Ibn Malik a cikin Alfiya shi ma haka, haddul kalamu musnadun bi wasfi ya fara, kaga ce haddul kalam, yaje Ibn Malik a cikin Alfiyar tasa. As-Suyuti shi ma haka ya ce ko, Haddus sahihu musnadun bi waslihi, shi ma ce haddus sahih, ta'rifu hadis sahih kenan. Wannan duka haka malamai suke. Na'am, malai ce hududul ashiya, tarifi na ababe daban-daban, haddi haddi da za a iya ba kowane gaba ko wace kalma, wa tafsiriha, kuma da yadda za a fassara wannan abun, allazi yuwaddiha. Malai ce idan an ba da ta'arifi na abu, idan an ba da definition ta wata kalma ko ta wani abun da ake so a sani, to wannan ta'arifi da aka ba da ko definition kin da aka ba da shi zai fito da wannan abun karara dan gani. Kamar da kullum ake ce muku il faut définir le terme ko. To in aka yi definir kin term, lokacin na abubuwa suka fitowa hili. Amma in ba a yi definir ba, in ba a yi ta'arifi ba, to lalle abubuwa ba su fitowa hili da hili. To ka shi ma wannan malam abin da ya ce kenan, a fara ba kalma haƙƙinta, a san me take nuhi kan da ai gaba. In ba a san me take nuhi ba aka yi gaba, to za a samu ɓanna mai yawa. Malam ma zai ambaci haka. Malam ce ta taqaddamu ahkamuwa, sannan sai a gabatar da hukumce hukumcenta. Bayan ka san me ake ce ma kaza, to daga nan kuma sai ka san menene hukuncin kaza. Amma kai da baka san ba kazan, ya za a yi ka ba da hukuncin sa? Har abun ba zai yi ba. To malam sai yake cewa fa innal hukuma alal shay'i far'un an tasawwuriha. Wannan ka'ida ce mai girma a dukkan malaman duniya su da ita. Kowane malamai su da wannan ka'ida. Ka'ida ce fiqhiyya, al-hukmu ala shay far'un an tasawwurihi ko far'un an tasawwuriha. Kamar abin da ake nuni, idan mutum ya hukunta wani abu, zai hukunta wani abu, to abin da zai ba sa dama ya hukunta wannan abun shine ya suranta wannan abun ya yake cikin kansa. Idan bai suranta sa ba, to bai iya ba da ma'ana wadda ta kamata. A gaba za mu gani. Faman hakama ala amarin min al'umur, malai ce duk wanda ya yi hukunci daga cikin wasu hukumma, daga cikin wasu hukumce-hukumce na wasu lamari, qabla an yuhita ilmuhu bi tafsirihi, kan dai iliminsa ya gama sanin wannan abun da ya hukunci a kansa, wa ya tasawwarahu taswiran mumayyizahu an gairihi, kuma bai fassara sa ba ta yadda bai tsame sa da waninsa ba. Akwai mo de même nature, akwai mo wanda suke kusa da kusa, to baka yi wannan baka tsame su daga wannan, to mala ya ce akta a khata an fahishan, za ka yi kure kure wanda yake mai muni a wurin ilimi. Don haka wannan ka'ida babba da malam ya fara ka a nan cewa alhukumu ala shay far'un an tasawwurihi, ko ya ce alhukumu ala al-ashiya far'un an tasawwuriha. Wannan ka'ida ce wadda malaman qawaidul fiqhiyya suka raida da ita a duk duniya, fara da su Imamu al-Jurzani a cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ya kawo, Imamul Baqa'i a cikin al-Ta'rifat shi ma ya kawo wannan ka'ida. Malamai daban-daban sun kawo wannan ƙa'ida. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan ƙa'ida wurare daban-daban, har ma a cikin nuniyarsa, kuma duk sun ɗauko ta na a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake bayani da Annabi Musa cewa lokacin da Hidir yake ce masa wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, ya za a yi kai haƙuri da abin da ba a baka labari ba a kansa? Ka ba a baka labarin cewa missa aka yi kaza ba, to in ko aka yi wannan abun zaka iya kai hushi. Amma idan an ce maka kaza ga abun da yasa aka yi sa, to ko an yi sa kai ba za ka damu ba. To wannan shine. Sannan kuma Alqur'ani Allah ya ambaci wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, dakka bi abun da baka da ilimi a kansa. Duk abun da baka da ilimi a kansa, duk kai ƙoƙarin bin sa, ka bari har ilimin ka ya tabbatu akan abu, sannan ka ba da sayar da yake. Wannan su ne Allah yake kwaba a wata aya, ina ga cikin suratul Nahl na ko, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce duk ku yi ƙoƙarin wasafa wani abu ku ce halal ne ko haram ne ku jingina ma Allah. Duk wanda ya jingina ma Allah ƙarya, wani abu halal ya ce haram ko wani abu haram ya ce halal ya jingina ma Allah, to wannan Allah ya ce ya jingina mai ƙarya, kuma duk wanda suka jingina mai ƙarya lalle ba su samun dacewa a duniya da lahira. To idan ka san abu an gaya maka yadda yake, to daga nan sai ka yi hukunci mai kyau. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gar alƙali ya yi hukunci lokacin da yake cikin hushi, saboda in yana cikin hushi bai san bayanai zai suranta abu ababen, bai san ƙaƙana zai hukunci ba. To haka ba a hukunci lokacin da kake cikin hushi, Ko kuma lokacin baka ji ba magana guda ɗaya, kawai ka yi hukunci tun baka ji wancan ba. Wannan dama an hana sa. Akwai principe na contradictoire, sai ka saurari wannan sannan ka saurari wannan, ka ga bambance ba shi, sai ka saurari wannan sannan ka saurari wannan. To dole in baka yi haka ba, ka saurari wancan ba da wancan ba, ka yi hukunci, to lalle za a kwaɓe ka kamar yadda aka kwaɓi Annabi Dawud. Annabi Dawud haka ma ta faru gare sa, ya hukunci tun bai saurari wancan ba. Mai ake cewa, mai akuye 100 babu. Wannan da ya zo ya ce masa wancan ya ce ya basa ɗaya, kuma ya ma matsa mai ya basa, ya ce ai ya zalunce ka. Wannan Allah ya nuna masa cewa ba haka ya dace ba, shi ma ka saurare sa kan dan ka yi hukunci. Idan aka tambaye ka ga misali, in muna so mu gane me ake ce ma giya, alkhamaru, me ake ce ma giya, ta'arifin giya, sai ka ce duk abun da ya bugar da hankali ya sanya maye sunansa giya. Alkhamaru ma khamar al'aqal, ko giya duk abun da ya sa hankali ya juya sunansa giya. More da wannan more da to sai a baka a ce maka ga wani ya sha giya, kawai haka dai aka ce maka kai alkali ga wani ya sha giya, me za ka ce? Me ya kamata ka yi? A? A? E, an gaishe yana tangadi, ga ka gashi an ce ma gashi nan giya ya sha. A asali ya zashi alƙalin na farko zai tattara abubuwa da yawa kan dai hukunci. Mun gane ko? Yanzu abinda alƙali zai yi na farko, abinda alƙali na farko zai yi ta'arifin giya na, ya san menene ake ce ma giya, ya san da cewa ita giya ita ce duk abin da ya sa hankali ya juya, ya samu amsa. Sannan menene hukuncin giya a shari'a? Hukuncin giya a shari'a, duk wanda ya shata ya aikata haramun, kuma za a masa bulallai aƙalla 40 ko 80. Wannan shine hukuncinsa. To sannan kuma alƙali zai bincike akan cewa shin ɗigira mai ita na aka yi ya sha? Idan ɗigira mai ita ne aka yi, za a bulale sa? Ha? Idan ɗigira mai ne aka yi da gangan, za a bulale sa? Ya zama mi? Ya zama almukura, wanda aka tilasta ya abu. Kaga ba zai a samu a bulale sa ba. Idan zawwa na yayi ya aza ruwa ne ya sha, to shi ma za a bulale sa? A'a, nan ba za ku ce a'a ba. Nan kuma alƙali zai appreciate wani irin ɗigira ce ya yi. Ai da ya ɗigira ta farko ya san da cewa wannan abun fa ya saba ma ruwa, kuma sai ya ci gaba da yi, to kaga shi ya kai kansa ko? Abu na biyu, abu na uku, za a ganin wani ba wani abu ne ya makare sa ba a wurin nan, ta ya rasa ruwan da za su gudda mai wannan abun, sai kwalba da take kusa gare sa ɗauko ko mata mai ce ya sha. In haka nan ne, shi ma yana da haddi, yana za a mishi bulalai? A za a masa? Ba za a masa ba. To wannan abun sai an tattara su, daga nan sai a yi hukunci. To kaga shine aka ce ma at-tasawwur, sai ka suranta wannan abun sannan ka yi hukunci. Da haka zama alƙali ba ƙaramin abu ne ba ko? To kuma yin hukunci da saboda yanzu kowa zama alƙali, kowa na iya kawo mishi ƙara, ko a gidanka ko yara sun yi haɗa, kai ta ba su kashi ka ce ku ta dai. To kaga ba kai hukunci ba, kai ka zalunci ma kai. To wannan shine ake ce ma ƙa'ida ta alhukumu ala shay far'un an tasawwirihi. Wannan ƙa'ida ce mai girma wadda take shiga cikin dukkan komi. Ana son duk abin da ya zo maka a matsayinka na ɗalibin ilimi, a matsayinka na malami, a matsayinka na alƙali, a matsayinka na mai hankali, ka tsaya, ka aje hankali, ka lura, ka saurara, sannan ka yi hukunci. Hamma kana iya cewa a sake maimaita maka in baka gane ba.
Wannan babu laihi. Kenan duk abin da aka zo za a gaya maka dan ka furta a ce maka to wani mi za ka ce game da kaza, to dakkare da kai ka ga albarkacin bakinka ta bakin masu gidan rediyo, sai ka ji mutum ya ce bari mu dan tsofa albarkacin bakinmu, kuma babu shi aka yi wannan abu. Nan ne kawai aka yi wani abu cus bakin aran, shi kuma yana bilbis, amma zai tsofa albarkacin bakin shi da abin da aka yi bakin aran. To kaga wannan ba karamar kasassaɓata ba, saboda ya za a yi suranta, ba ta yadda za a yi suranta abin yadda yake, amma in gaba gare sa aka yi to shi zai suranta. Don haka waɗannan ababen da ɗaliban ilimi ana karanta su ne don ku ɓataka, don ku mene ake cewa ku faɗaka, ku san da cewa duk abin da ya zo a gaba gare ku to ana ganin cewa lalle kam ya kai inda za a ba su hukunci mai kyau. In kam aka ba da hukunci wanda ba shi ba to sai in kuskure ne wanda kowa ma yana iya yi, amma da ganganci a ce da gangan ko kuma baka ma gane abu ne ba kai fatawa a kansa ko ka ba da amsa a kansa, to wannan abun yana da girma, musamman a gidan rediyo ko za a kira kai tsaye malami ya hukuncin kaza gidan rediyo kai tsaye, to wannan abun ya yi komi tashi hankali. Allah ya sauwaƙe. Wata fatawa kam a idan ka dubi sunanar Darimi, za mu zo akan sunanar Darumin ga in Allah ya kai mu wani lokaci mu karanta shi. Za ka ji tabi'ai suna cewa wata fatawa da ake muku kuna ba da amsoshin ta kai tsaye, to in lokacin sahabbai na sai sun fara sahabbai da yawa kan da a ba da amsa. Akwai wanda ya ce kai amsar da ka ba da inda lokacin sayan na Umar na sai ya tara 'yan majalisansa duka, kowa ya ba da shawara sannan a hidda fatawa, amma kai tsance maka me kaza ka ce kaza na, to kaga ai ka kada mutane cikin halaka. To malam sai a gaba yake ce muna yanzu mun gane wannan ka'ida ko? To kaga irin wannan karatu sai ku rubuta ta gehe, in kuka rubuta ta gehe sai ku rubuta ma'anarta, daga nan kuma ku tabbatar da ita a cikin duk abin da kuke yi, duk abin da aka zo a gaya maka, duk abin da aka so a sani gare ka, to ka tabbatar da ka san wannan abin da ake so a tambaye ka, ka sani sani cikakke sannan ka yi bayani. To malam ya ce amma haddul imani wa tafsiru, to nan kuma za a fara yi muna ta'arifin imani da kuma fassara tafsiri na imani. Malam ya ce fa huwa tasdiqul jazim, imani shine gaskatawa wanda take a yanke. Imani mutum ya gaskata a yanke, wali itirafu tammu bi jami'i ma amara Allah, mutum yayi itirafi cikakke, mutum yayi furuci cikakke akan duk abun da Allah ya umarni wa rasuluhu da manzansa bil imani bihi, cewa ayi imani da shi. Duk wani abu da Allah ya ce ayi imani da shi kawai kai imani. Duk wani abun da manzo Allah ya ce ayi imani kawai kai imani. Kai baka da buƙatar cewa to me yasa, baka da buƙatar cewa to baka san wanga abu ya, baka da wannan buƙata kai a matsayinka na musulmi na mumini. Allah ya ce ayi imani da cewa idan an mutu za a tashi, to wannan mun yi imanin cewa idan an mutu za a tashi, shi kenan abin da aka so gare ka. Ba sai ka ce to ina kakanka na da ba, yadda kafirai suke cewa ai an musu alƙawari kuma su ba su gani ba, kuma kakanninsu misa ba a tada su ba. Wannan kafirci na, baka da alaka haka. Kawai ka yi imani jazim, walin qiyadu zahiran wa batina, sannan ka miƙa wuyanka ga Allah zahiri da batini, ka miƙa wuya zahiri da batini, ka raida da imanin da kai da Allah, kuma kana mai tabbatar da shi a cikinka da wajenka. Wa huwa tasdiqul qalbi, imani shine zuciya ta gaskata. Wal itiqadul mutadammin lil a'malil qulubi, wannan itiqadi lalle itiqaduhu al mutadammin lil a'malil qulubi, wanda suke kumshe da abin da zuciya, ayyukan da zuciya za ta yi, wa amal badan, sannan kuma jikinka ya aiki. Wa zalika shamilul lil qiyam bid-din kullihi, wannan mala ya ce abin da ake nufi shine kawai ka riƙe addini gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, wannan shine imani, duk ka shiga cikin addini, komai na addini kayi, na yi na bari shi ma ka bari, wannan shine ake ce ma imani in ji malam. Wannan imani cikakke, imani na gaskiya, idan kana son ka ga waɗanda suka yi sa a irin abun da Alƙur'ani yake kawowa, to ka duba ka ga saharatu Fir'aun. Waɗannan da ka gane su ka san da cewa lalle imanin su imani ne wanda kawai ya shiga kai tsaye, sannan kuma lalle shi ne aka ce wa imani cikakke. Lokacin da aka zo da su ne aka yi, da ina ma aka zo da shi? An zo da su ne daga cikin Mada'in ko? Fa arsala Fir'auna fil madaini hashirin, har ma yake ce musu inna haula ila shirzimatun qalilun wa inna lana minana Wa innahum lana laga'izun wa inna lajami'un hadirun. Yake ce musu waɗannan fa 'yan tsirarun mutane ne wanda za mu murƙushe su. Waɗannan sahara da suka zo, Annabi Musa ya ce musu alqu ma antum mulqun. Lokacin da suka jefa, Annabi Musa ya jefa, Allah ya ce falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allah sayabtulu inna Allah la yuslihu amal mufsidin. Har gaba Annabi Musa bayan ya jefa mi suka yi waɗannan? Allah ya ce fa ulqiya saharatu sajidin. Kawai waɗannan 'yan sihirin gaba ɗai sai suka faɗi suka yi sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin. Kaji fa, amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Haruna. Kai tsaye suka yi wannan imani saboda sun ga gaskiya. Su sun san da cewa wanga abun ba sihiri ne ba. Amma Fir'auna ce amantum bihi qabla an azana lakum, wai kun yi imani da shi Annabi Musa kan dai in muku izini? To ya ce bai reda ba. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Yace na gane shi na babban ku wanda ya koya muku sihiri. A wata aya ya ce kai innahu lamakrun makartumuhu fil madina litukhruju minha ahlaha fa sawfa ta'lamuna. Yace wannan kullalliya to ya gane cewa a cikin gari aka kullo ta ka a zo nan, ku ku je wa ƴan ƙanana, shi kuma ya je wa babba, babba ta ce ya ƴan ƙanana. Yace ya gane cewa wannan abun fa a cikin gari aka haɗo sa. To kaga mai ya kenan ɗiba farin. To kaga amma imanin su yasa suka ce inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alaihi min as-sihr. A wata aya ma ba ma nan bacci suka yi menene, mun yi imani da Ubangijinmu, ko ma me ake muna sai dai faɗaɗi ma an taƙa, duk abin da kake yi kawai ka yi, inna ma taqadi hazila hayatud duniya. Suka ce in dai a kashe muna kawai, to in dai a raba mu da wannan rayuwar duniya na i duk bakin nan dai an gama, amma lahira za mu ci jin daɗi, to kai kai. To kaga wannan imani ne wanda yake na ƙarshe. Kai tsaye suka yi imani kuma kai tsaye imanin ya ratsa su. Da haka wannan Najashi lokacin da yana tambaya Abu Sufyan masu shiga musuluncin wai raguwa suke ko ƙaruwa, ya ce kai, ƙaruwa suke ba raguwa ba. Idan mutum ya shiga yana barin wannan musuluncin? Ya ce masa a'a, bai barin musuluncin, saboda wai yana kyamar musulunci bai barin sa. Najashi ya ce masa ƙwarai ko haka imani yake idan ya shiga cikin zuciyar mutum ba ta da za a yi bari. To wannan yake nuna cewa wannan kalma ta imani abana wanda sai ka ƙudurce sa da harshenka, sannan da zuciyarka, kuma a gaɓoɓinka suna aiki. Da haka malam yake cewa wali haza kana a'immatu salaf, dan haka malaman salaf wa salaf yaquluna, wa wali haza kana al'a'immatu wa salaf yaquluna. Dan haka malamai da kuma magabata nagari suna cewa al-imanu qaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawari. Imani shine qaulul qalb, zuciya ta kudurce, zuciya ta kudurce imani, wal lisan, harshe ya furce imani, wa amalul qalbi, kuma zuciya ta yi aiki ta fidda duk wani abin da ba na imani ba, wal lisan, harshe ma haka, wal jawari, kuma a ga gaɓoɓinka suna aiki irin na imani. Ba kana zaman ka ba baka aikin imani ka ce lalle da kayi imani shikenan. Wannan aƙida aƙida ce wadda ba ta da kyawu. Da haka tana cikin aƙidu wanda suke na bid'a wanda aka yaƙa a sanin rayuwa ta addinin musulunci da tarihin ɗan adam a duniya. To wannan yana nuna imani kam sai ka ƙudurce sannan kuma ka yi aiki. Da haka ayoyi masu yawa a cikin Alƙur'ani kana ganin cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula, innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi iman. Haka zaka yi ta gani al-iman wal amalus salih, wannan tare suke babu rabuwa. Malai cewa huwa qaulun, imani shine sai ka furta, wa amalin kuma sai ka yi aiki, wa itiqadin kuma sai ka kudurce da zuciyarka. Amma cewa imani a zuciya yake, ki sakka tuha wanda kina ta ana ganin tsirecin ki, to lalle wannan baya nuhi in imani na zuciya to zaki saka hijabi na Wajen metir 10 sai ƙasa. Amma kuma ki ce imani na zuciya, kuma a ga ga abun da kike yi ko ga abun da kake yi wanda ya saba ma amalul iman, to wannan akwai matsala game da wannan imanin naka ko naki. Yazidu bit ta'a, imani yana ƙaruwa da aikata ayyuka na da'a, imani yana ƙaruwa. Wa yazidu Allahu alladhina hatadaw hudan, Allah na ƙara ma masu shari'a shari'a. Sannan kuma an karanta cewa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana, idan ana gaya musu ayoyin Allah, ana karanta musu, sai su ƙara musu imani. Imani yana ƙaruwa da ayyuka na alkhairi. Kai ma ka duba a da lokacin da kake bak ko kake lisans, kullum sai sallar dare, kai da kanka san da kana da imani, ba ma sai wani ya ce maka ba. Sai qiyamul laili, sai azumin nafila, sai riƙe da tamzaha, kana ta istighfari, kai ne masallaci sahu na farko da yan jallabiyarka. Kullum imani ma har ya maka yawa, in ma ana iya cewa. Amma da ka samu fa, to gaba ɗaya sai ka ɓace mutane, wurin da ma ake aiki imani da kyar a ganka. To in muka duba muka sai muga kamar dai imanin mu kamar a da muna da imani, amma yanzu imanin nan kamar ya rage saboda hayaniya da abubuwa na kowa ya dubi kansa, ba sai an ce ma kai da kai ba. Da azumi babu ka, azumi landi da jedi, to lallai kullum azumi na, ko da irin wannan rana da ake yi ne. Sannan kuma ga sallolin dare, kullun qiyamul laili, kullun karatun alqur'ani, kullun kaza, ayyuka na alkhairi kala kala kaina. Amma kuma zuwa gaba sai kaga ina rayuwar duniya ta yi nan da kai, kaina nan, kaina nan, ko da aka tarbo kama makaranta ka ɓace mutane, sai an koma tura 'yan agaji kamun ka. Wannan ya nuna cewa lalle imanin nan yana nan yana ragewa. Wa yanqusu bil ma'siya, kuma imani yana ragewa da saba Allah. Idan ɗan adam ya yawaita saba Allah, to imanin sa yana lalacewa, imani yana tsufa, yana komawa da kasan tsohuwar riga. Tsohuwar riga ta rududdige, ta zamanto da ka taɓa tana bin hannunka ma. To wannan haka imani yake koma. Da haka manzo Allah yake addu'a cewa Allahumma jaddidil iman fi qulubina, Allah a sabanta imani a cikin zukatanmu. Da haka zuciya nan ne mado, nan ne imani yake naso, yake tashi, yana ƙaruwa idan ana ma Allah da'a. Imani yana ragewa idan an zamanto ana saba ma Allah. Idan ɗan adam yana saba ma Allah, to lalle ni'imomin da Allah ya masa ma zai iya rasa su. Yadda kasa Allah ya ba da gari na Saba, Allah ya musu alkhairi kala kala da ni'imomi kala kala. Waɗannan mutanen suka zaka suna saba ma Allah, Allah ya juye musu da wannan ni'ima da ya ba su. Ni'imar da ya ba su jannatain ayyaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Allah ya ce baldatan tayyiba wa rabbun ghafur. Ga gari mai kyau, ga ubangiji wanda yake mai gafara. Sannan tafiyan magarin Allah ya ce waja'alna bainahu wa bainal qura allati barakana fiha quran zahira wa qaddarna fiha sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Gari daga gari zuwa gari babu nisa, daga nan zuwa Yamai sai ga minti 5 10 ka kai, daga nan zuwa kaza ka kai. Allah ya musu ni'ima, amma da suka saba, Allah ya ce muka sauya musu wa baddalnahum bi jannatayn jannatayn zawatai ukul khamtin. Kaga ga abinci mai ɗaci, sannan wa asalin ga tsamiya, wa shay'in min sidrin qalil, kuma ga magariya ai kaɗan magariya. To ko a nan dai ka san magariya ba abinci ce ba gare mu. Sannan kuma wannan balaguran nasu mai kusa kusa suka ce wai Allahumma ba'id baina asfarina, Allah wannan gari da za mu zuwa gari yayi kusa, a nisanta. Allah ya ce wa zalamu anfusahum, sun zalunci kawunansu. Kaga yanzu gari sai dai kai awoyi kana tafiya. To wannan ni'ima ce da Allah yake ma dan adam, dan adam sai ya ta zunubi, sai Allah ya hidda wannan ni'imar da ya masa. To idan ɗan adam yana saba Allah, lalle lalle imanin sai na ragewa, imanin sai na ragewa, hatta kai manzo Allah ba da misalin in mutum na saba Allah ana sanya masa baƙin dambo da zuciya, in ya tuba a shahe, in ya dawo a koma, in ya tuba a shahe, sai ta kai zuciya guda biyu za su saura, zuciya faratas wadda kawai ta mumine ta alkhairi kada yake shiga ba shari, zuciya guda kuma baki kirin, yadda ka san ka ɗauki kofi ka jice sa, ba wani abu da zai shiga na ruwa sai dai su ta watsewa. To haka ne imani yake zama, bai shiga wannan zuciya wadda ta yi baki. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu na imanin mu. To da haka malai yake cewa fa huwa yashtamulu aqaidul iman, wannan ya tattaro ƙa'idodi na imani wa akhlaqahu da kuma Tabi'u wanda ake so mutum ya tabi'antar su na imani, wa amaluhu, sannan kuma da ayyuka na imani. Malace fal iqraru, to malace fal iqraru, abin da ake ce mal iqrar wal i'tiraf shine mutum ya kudurce kuma ya furuta bi malillahi ta'ala min al asma'il husna, cewa Allah shine yake da sunaye wanda suke mafiya kyau. Walillahi al asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shine wanda yake da sunaye mafi kyau, to lalle ku kira Allah da su. Da haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da sunaye 101, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunayen Allah zai yi mai sakamako da aljanna. Amma ba wannan sunaye ba wanda kana ga ana sawa da littafin ko na Bagadadi ko da wani littafi Allahu Ar-Rahmanu ha As-Saburu, ba suna ba, saboda cikin su akwai wanda ba su inganta ba. A wannan sunayen lalle lalle sai ka zara ga kan dan ka gano su, ba wannan ne ba wanda aka a cikin hadisi Abu Hurairah, wannan bai inganta ba. Wasifatil kamila, Allah yana da siffofi wanda suke kammalallu, al'uliya wanda suke maɗaukaka. Allah na sunaye mafiya kyau, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus. Daga cikinsu akwai ingantattu da yawa. Sannan kuma Allah yana da siffofi. Siffofin Allah daga ciki akwai Ar-Rahman, Allah mai rahama, wannan siffa ce ta Allah, rahama. Ar-Rahim, jinƙai, wannan siffa ce ta Allah. Wal af'alu annashi'a, da kuma ayyuka wanda suke annashi'a ta an asma'i wa sifati, wanda suke fitowa daga sunayensa da kuma siffofinsa. Waɗannan sunayen suna fidda abubuwa waɗanda da su ɗan adam zai bauta ma Allah, ko kuma da siffofin da Allah yake so a siffanta da su. Saboda idan an ce Allah mai rahama ne, to kuma kai da ke bawansa ai ya kamata ka yi rahama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi rahama da wanda suke ƙasa, Allah da yake sama zai muku rahama. Huwa min azami usulul iman. Malai ce wannan suna ɗaya daga cikin mayya mayya abubuwa na imani. Wa kazalika, tamaka haka, al-i'tirafu bi malillahi min al-huquqil hassa, mutum yayi itirafi ga cewa Allah yana da wasu haƙoƙi wanda suke banta da shi. Huwa ta'alluhu wa ta'abbudu lillah, shine mutum ya bauta ma Allah, shine mutum ya ɗauki Allah kaɗai tilo, zahiran wa batina, wanda zai riƙa bauta ma a bayyana da ɓoye. Min usulul iman, shi ma wannan yana cikin usul na imani, cewa Allah kaɗai zaka bauta ma, bautarka kaɗai ga Allah take. Wal itirafu ma akbara lahu bihi an mala'ikati wa junudihi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin imani mutum ya yi itirafi da Allah da abin da Allah ya ba da labari game da mala'ikunsa. Allah ya ambaci cewa mala'ikun Allah lalle kam suna da yawa. Wa ma ya alamu junudu rabbika illa hu. Mala'iku Allah ba wanda ya san su, wa junudi, da rundunoni Allah ba wanda ya san su. Allah yana da rundunoni kala-kala, da haka yana iya ma al'umma azaba da rundunoni kala-kala. Sabro runduna ce ta Allah, Allah zai iya mutane azaba da sabro, a turo mutane sabro, ko kuka zai ma cikin kanka kikin nan kasan dai tashi hankali na. To da haka lalle Allah yana da rundunoni kala-kala. A wal mawjudati as-sabiqati wal lahiqa, sannan kuma da abubuwa wanda kake gani, al mawjudat, wanda suke na da da yanzu, wanda suke kana ganin su da wanda baka ganin su. Daga ciki kaga sammai ga sunan da gairi amadin tarauna ha, ga ƙasa kana ganin baka iya taka ta buɗe ta hude. Sannan ga ɗan adam ma da kanka, Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka duba ka ga kanka yadda Allah ya tsara ka, baka gani. Yanzu inda an maka hannu saman kai, ka sa abin da ke da ya kyawu, amma aka maka hannu a gehe, aka maka gashi ne, in zaka ci abinci sai ka ɗauka ka ga wanda ke da kyau ka ci, amma dabba da ƙasa na za ta sa ta ci. To da haka ɗan adam Allah da ya halicce sa sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Lalle girma da buwaya sun tabbata da Allah wanda ya kaga halitta, saboda ɗan adam ka aka halitta. Walaqad karramna bani adama, wata halitta da ka ganta ka san da cewa lalle Allah ya kai ya iya kaga halitta. To wannan ya nuna cewa waɗannan abubuwa su ma duk gaba ɗai zaka tabbatar da Allah ya halicce su. Wal ikbaru bil yawmil akhir, sannan labarun da aka ba da ko da aka ba da a Alqur'ani da hadisi na ranar alkiyama, shi ma kai imani cewa alkiyama za ta zo kuma za a saka ma kowa abin da ya a nan duniya. Kai ka san inda alkiyama ba ta zuwa babu wani sakamakon da za a yi, ka sa akwai matsala. Wani ya ta zalunci kawai haka kuma shi kenan ya sha, kamar logic, kamar ka sa abin dai da kyar.
Shi wanga ɓanna kaɗai yake yi, wancan gyara kaɗai yake yi, kuma a ce a gaba babu wani sakamako. Ai a matsayin hankalin ɗan adam ya kamata ya gane ta lalle dai kam akwai wannan abin da ke a ce babu komi gaba. To in hakan ne ai kowa sai ta yi wancan, kowa ya wanga dai ya gyaru. To da haka ke da kwai wannan ranar lahira saboda a saka ma kowa aikin da yayi. Malace kullu haza min usulul iman, dukkan waɗannan ababuwa suna cikin usulul imani. To wa kazalika, tamkar haka, al imanu bi jami'ir rusul, mutum yayi imani da gaba ɗayan manzannin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah da tabbata a gare su. Wa ma wusifu bihi fil kitabi was sunna, da yadda aka wasafa waɗannan manzannin da annabawa a cikin Alƙur'ani da sunna, min al-awsaf al-hamida, daga siffofi wanda suke shayabo. Kullu haza min usulul iman, malace wannan duk suna cikin asali na imani. Kenan ƙa'idodi mayya na imani. Ƙa'ida ta farko malace al-itiraf da asma'illahi ta'ala wa sifatihi al-kamila. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin asali manya na imani. Sannan kuma gashi ka san da cewa Allah kaɗai za ka bauta ma, sannan kuma ka yi imani da mala'iku da ranar lahira da abubuwa wanda Allah ya halitta, sannan kuma da imani da gaba ɗayan manzannin Allah wanda suke da yawa da annabawa. Daga cikinsu akwai 25 wanda aka gai a cikin Alƙur'ani, wanda an gai sunayensu a Alƙur'ani. Daga cikin waɗannan 25 akwai biyar wanda su ne ulul azam, guda biyar wanda suke manya-manya cikinsu: Annabi Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa da kuma Muhammadu Rasulullah. To waɗannan su ne manya daga ji, kuma daga cikinsu duka manzo Allah shine wanda ya fifiko a cikinsu. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ambace wa atayna Isa ibn Maryam bayyana. To waɗannan su ne usul wanda aka gimshika imani da su, wanda duk wani abu da zai zauwa lalle reshi ne da waɗannan asulla, kamar yadda za mu gani a gaba insha Allah. Wannan shi zai zama zaman mu na farko a cikin wannan littafi. Zama na biyu kuma sai a cikin watan Zulhijja in Allah ya kai mu na rai. Kamar yadda muka ce zama ɗai za a riƙa yi a duk wata, zama ɗai a duk wata insha Allah. Akwai mai tambaya? Kowa ya gane ko kowa bai gane ba? Ha? To a ta saurarawa. To, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.